Ke sallar Juma'a, Allah madaukin sarki karɓe ibadodinmu da muka yi da waɗanda za mu yi nan gaba. Ya ku bayan Allah, babba abin da ke huskanto mu shine watan azumin Ramadana. Babu shakka Allah madaukakin sarki ya zaɓi watan Ramadana a cikin watanni gaba ɗaya. Ya tabbata sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan yi wata 6 suna roƙon Allah madaukakin sarki ya kai rayuwarsu a wannan wata na Ramadana. Kuma bayan ya wuce su yi wata 6 suna roƙon Allah ya karɓi ibadun da suka yi na watan Ramadana. Babu shakka ni'ima ce Allah maɗaukin sarki ya ƙaddari rayuwarka ta kai wannan lokacin. Wata ne mai falala, mai albarka, mai jinƙai. Hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan watan Ramadana ya kama, za a buɗe ƙofofin aljanna, za a kulle ƙofofin wuta, kuma za a kama shaɗannu a ƙargame su. Don haka wata ne mai girma, mai daraja, mai falala. Duk watannin Allah maɗaukin sarki guda 12, babu wata mai kima, mai rahama, mai jinƙai, mai babban wata ciki in ba irin watan Ramadana. Don haka ya ku bayin Allah, ko da yaushe muna kira ga bayin Allah cewa su roƙi Allah ya kai rayuwarsu ciki, kuma idan Allah ya kai rayuwarsu su zagi damtse wurin wa Allah bauta. Mai yiwuwa wannan azumin da attahe shine azuminka na ƙarshe a rayuwarka, baka sani ba. Da yawa muna tare da wasu a nan masallaci a waccan shekara wancan azumi, amma yau ba su nan, sun koma wurin Allah madaukin sarki. Musamman ku diba ku gani wanda muke yake hidima, muka hidima addini da shi na azumi, Malam Abdulrahman Suwidi, yau ya koma wurin mahaliccinsa. Haka mutane da yawa, wata rana akwai shekarar da Malam Yahaya Usman Gida da ya yi firi huɗu ba, ya yi kafin liman gara idi, ya yi nasiha, ya yi wa'azi. Wannan ita ce shekarar shi ta ƙarshe a rayuwar shi ta duniya. Ya ku bayan Allah, baka sani ba wannan shine azuminka na ƙarshe a rayuwar duniya. To don haka ka zage damtse wurin wa Allah maɗaukin sarki bauta, ka zage damtse wurin hidimomi da addini, wurin karatun Alƙur'ani, wurin sadar da zumunta, wurin ayyukan alkhairi. Hadisi ya tabbata mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da matakala irin wannan guda uku. Ya hau na farko ya ce amin, ya hau na biyu ya ce amin, ya hau na uku ya ce amin. Sai sahabbai suka tambaye shi, mun ji kana cewa amin, kana cewa amin har sau uku. Ya ce mala'ika Jibril ya yi addu'a ya ce in ce amin. Ya ce duk wanda aka ce Muhammadu Rasulullah bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, Allah ka turmu da hannu cikin wuta, ce amin. Ya ce ce amin. Ya ce duk wanda ya rayu da mahaifayyan shi, uwa da uba, ba kai musu wani aiki na alkhairi ba wanda zai sa ka rahama Allah, Allah ka turmu da hanci ne cikin wuta, ce amin. Ya ce amin. Kuma duk wanda aka fara Ramadana da farkon Ramadana har ƙarshe ne bai wa Allah wani aikin alkhairi ba wanda zai sa Allah maɗaukin sarki ya ɗiyauta shi, ya sa shi aljanna, ya yi mishi rahama sanadiyar waɗannan ayyukan da ya yi, Allah ka turmu da hanci cikin wuta, ce amin. Ya ce amin. Kun ga babu hasara irin wanda ya te azumi da farko har ƙarshe bai wani aikin alkhairi ba. Kawai bakinka ka ɗora kwana, wallahi ba watan kwana ne ba. Ku diba ku gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi ƙiyamun laili har ƙawawun shi sukan yi kumburi. Aisha radiyallahu anha ta ce mishi, baka zaman ka ka huta, kai da Allah da kai yi Allah ya yi maka, wanda za kai Allah ya yi maka. Ya ce ma Aisha, afala akuna abdan shakura, shin ba zan zamo bawa mai gode ma Allah ba? Shi godiya yake ga Allah, to ina gare ka, ina gare ni. Don haka mu zagi damce wurin wa Allah maɗaukin sarki bauta. Wannan wata da Allah ya kai mu, kada mu ɗauke shi watan kwana, ba watan kwana ne ba, watan karatun Alƙur'ani ne. A cikin shi Allah maɗaukin sarki ya saukar da Alƙur'ani. A cikin Allah shi ne sa a cikin Alƙur'ani, a cikin suratul Baqara Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Wannan aya a cikin Suratul Baqara, Allah madaukin sarki ya ce muna wata ne wanda Allah ya saukar da Alƙur'ani. Don haka watan Ramadana wata ne na Alƙur'ani. Ya ku bayan Allah, mu yi ƙoƙari mu yawaita karatun Alƙur'anin Allah madaukin sarki. Cikin falala Allah da rahama Allah, in ka ce alif lam mim watan Ramadana, in ba watan Ramadana za a baka duk ce alifun lada 10. Amma in Allah ya kawo ka watan Ramadana, to multiply by 3 da a maka. In ka ce alifun, za a baka lada 30, lamun za a baka lada 30, mimun za a baka lada 30, lada in ka haɗe harufa guda uku. Ina ga a ce ka sauke Alƙur'ani, ina ga a ce ka yi sauka biyu, ina ga a ce ka yi sauka uku, ina ga a ce ka yi sauka huɗu, ina da a ce baka da aikin da ya tuci karatun Alƙur'ani. Don haka mu zage damce, kada ka yadda a watan Ramadana ya taho harko har ƙarshe baka yi karatun Alƙur'ani ba. Akwai hanyoyi masu sauƙi wurin karanta Alƙur'ani zai sauƙi. Akwai in kana so ka karanta Alƙur'ani cikin kwana 30, to kullum in kai asubahin ka karanta shahi 4 na Alƙur'ani, in kai azhar ka karanta shahi 4 na Alƙur'ani, in kai la'asar ka karanta shahi 4 na Alƙur'ani, in kai magariba ka karanta shahi 4 na Alƙur'ani, in kai isha'i ka karanta shahi 4 na Alƙur'ani, ko da aka wata guda ka sauke Alƙur'ani Allah kuma zai sauƙi. Idan kana iya ka samu Alƙur'ani ga akwai in hizu biyu, akwai Ƙur'ani ko wanda ɗan ƙarami wanda haka sa cikin aljihunka, duk an kai sallah ka ɗauko karanta shafi 4, to ko da aka kwana 30 ka sauke Alƙur'anin Allah. Idan kana son cikin kwana 15 ka sauke Alƙur'ani, duk sallah asuba ka karanta shahi 8, azhar shahi 8, la'asar shahi 8, magariba 8, isha'i 8, ko da aka kwana 15 ka sauke Alƙur'ani. In kana son ka sauke Alƙur'ani cikin kwana 10, kullum kai shahi 12, asuba kai shahi 12, azhar kai shahi 12, la'asar kai shahi 12, magriba kai shahi 12, isha'i kai shahi 12, ko da aka kwana 10 ka sauke Alƙur'ani za sauƙi. In ma kana da ƙoƙari, kana da himma, cikin kwana 3 za ka sauke Alƙur'ani. Shine kullum asuba kai shahi 20, la'asar kai shahi, azhar kai shahi 20, la'asar kai shahi 20, magriba kai shahi 20, a isha'i kai shahi 20, ko da aka kwana 3 ka sauke Alƙur'ani. Baka san ladar iyakan ladar da Allah bai baka ba. Sannan mu sani cewa shi karatun Alƙur'ani idan kana yin shi ko baka ɗaga hannu ka roƙi Allah ba, Allah zai biya maka bukatoci kana alkhairi. Kuma alkaratun Alƙur'ani zai sa rayuwarka ta natsu ta yi haske. Zaka ji baka cikin wata irin damuwa, baka cikin kowane irin baƙin ciki. Amma in ka kau da kai, baka karatun Alƙur'ani, baka aiki da Alƙur'ani, baka aiki da duk wasu abubuwa, kullum kai dai bakinka dabba ta surutu. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man lam yada qawlu dhur wal amru bih falaysa lillahi hajatan min amri yada ta'amu wa sharabu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda bai bar shaidun ƙarya ba da labarin ƙarya, kai baka da aiki illa zama majalisa, babu abin da kake yi wannan majalisa ba face zuba ƙarya da labari, kuma baka da aiki sai kallon fina-finai, fina-finan ƙarya, duk fina-finan nan ƙarya ne. Ka dora karatu kana kallon fina-finan banza, ka ɓata lokacinka da banza. Allah ce bai da buƙatar ka ci abincin ko ka sha abincinka. Ya ku bayan Allah, lokaci yana da muhimmanci, yana da matuƙar muhimmanci. Idan ba mu muka yi wasa ba lokacin da Allah ya bamu, Allah ya kai rayuwarka Ramadana ba ka yi aikin ƙwarai ba, wallahi za ka ciza yatsa ranar da ba da dama ba ta da unhwani. Baka bi Allah ba, baka bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Baka zuwa majalisun tafsiri. In nan wanka cewa na mutai tafsiri, kai wallahi ni bai ba tafsirin nan. Ka zauna aikin banza, baka labarin banza, amma ba majalisin karatu alƙur'ani ba a ganin ka, majalisin tafsiri ba a ganin ka, ko ina inda aka aiki alkhairi ga azumi ba a ganin ka. Kai ko yaushe wallahi za ka ciza yatsa. Allah ya ce wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Ya wailata.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Laqad adallani.
لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Allah ya ce ranar da mutum zai ciza yatsansa, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasul sabila. Mutum zai ciza yatsa ne yayi regretting, ya ce kai cona ban riƙe sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai yi aikin alkhairi ba. Ya mutum ya ce kai cona ban yi wannan aiki, ban yi aikin alkhairi ba. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani, ya wailata, kai cona lam attakhidh fulanan khalila, da ban riƙe wane zama abokina ba. Duk wanda radda an ka ce ma ka te gute wane abokin ka je ka ja ka gute wajen tafsirin malam wane, mu je ta makaranta wuri kaza wurin sauraron alqur'ani, mu tai wane masallaci mu rinka karatu alqur'ani, sai ka kiya. Yana aza ka ga hanyar alkhairi ka kiya, ya aza ka ga hanyar makaranta ka kiya. Za ka ci wanda ka bi wanda ba shi ba, za ka ci ba wanda ka zuwa da kai wurin ƙwallo, wurin kallon fim, labari na ya hito, daɗin kowa ya hito, kowane irin fim ya hito, ko ga azumi za su ga sun ribance mu. Za har ga azumi ana sa ƙwallo, Real Madrid, Barcelona, muke suna, kowace irin ƙwallo za ga an sa ga azumi don a ɗauki hankalinmu. Ka dibi ranar da mutane Allah ka banun rahama shi, ƙarshen goman ƙarshe haka aka sa ƙwallo El Clasico, a sa El Clasico ƙarfe 2 dare, wanda lokacin ne kamata a ce kana goshinka yana gaban Allah, yana sujada, yana kana kai kukanka gaban Allah maɗauki sarki, amma kana can wurin kallon El Clasico, ƙwallon Madrid basa. Haka suka samu na ƙwallaye ko shi wancan azumi da wuce an sa ƙwallo cikin goma ƙarshe kuma da daddare, radda ya kamata kowa ya zage damtse, kana son Allah ya ɗauki rayuwarka gidan ƙwallo. To za ka ciza yatsa ka ce kai cona a ce ban riƙe ne ba, ya batar da ni daga ambaton Allah, ya batar da ni daga hanyar Allah, ya kai ka ya baro. Don haka Allah ya riga ya faɗa muna, don haka kowa ya mai da hankalin shi, ka ci ribar lokacinka, ka ci ribar ƙurciyarka, ka ci ribar damarka, ka ci ribar lokacinka. Wallahi lokaci na da muhimmanci, ba a gane lokaci na da mutum muhimmanci sai mala'ikin mutuwa ya sallamo ma, ka tabbatar da yau za ka bar duniya. Mutum zai ce rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin.
حتى وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce wa anfiqu fi mimma razaqnakum. Allah ya ce ku ciyar daga abin da muka azurta ku min qabli an ya'ti ahadakum al-maut, tun kafin mutuwa ta zo ma ɗayan ku. Allah ya ce ku ciyar da abin da muka azurta ku tun kafin mutuwa ta zo ma ɗayan ku. Ya ce rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ya Allah da ka jinkirta min zuwa wani lokaci, fa asaddaqa, in yi sadaka, wa akun min salihin, in zamo cikin bayi na gari. Allah ce ka makara, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah bai ƙara ma rayuwa komi, bai jinkirta mata idan lokacin ta yi. Wata Allah aya Allah ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa inna Allah la yasta'khiru sa'atan wa la yastaqdimun.
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Allah ya ce in ajalin mutum ya zo minti ɗaya Allah bai ƙara maka minti guda, sakan guda. Allah ya baka dama, ya baka lokaci ka bauta ma Allah, ka bi dokokin Allah, ka bi umarnin Allah. Kai Allah ya muna ni'ima ko ce iri.
Allah ga abu, Allah ya san abu na cutar da mu, ya ce ga shi kaza ka nisance shi, ika za ka samu rahama, ika za ka duk abin da Allah ka yi muna. Wai mutane suna ɗauka kawai sai ka samu kuɗi sannan kake da ni'ima. Wallahi ba kuɗi kaɗai an ni'ima ba. Allah ya baka ni'ima ta lahiya, Allah ya baka lahiya, kana iya tsayuwa gaban Allah, kai tashi da daddare kai kiyamul laili. Baka da kuɗi ka tashi kai kiyamul laili. Baka da kuɗi ka ɗauki alƙur'ani kana karatu. Baka da kuɗi ka sadar da zumunta. Baka da kuɗi ka toka sharan masallaci. Ka ayyuka na alkhairi mutane sun ɗauka kawai sai mutum na da kuɗi ya samu duk. Wallahi wani da Allah zai bashi kuɗi wallahi da wuta yayi. Ai Ƙaruna ya kasance cikin mutanen Annabi Musa fa baga alai. Allah ce inna Qaruna kana min
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
إذ قال له Ai Ƙaruna ya kasance cikin sahabban Annabi Musa, sai ya ce ma Allah, ya roƙi Annabi Musa ya roƙan mishi Allah ya bashi kuɗi, sai ya ɗagawa ya girman kai. Duk yadda ka ga matakin da Allah ya baka, ka gode ma Allah matsayin da Allah ya baka. Hadisi ya tabbata, Annabi sama yake cewa unzuru ila man asfala minkum wala tunzuru ila man huwa fawqakum huwa azzaru alla tazzaru ni'matallahi alaikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko yaushe kai dibi da wanda ka hiya, kada kai dibi da kullun ahika. Ko yaushe ka dibi da wani Allah ni'imar ka Allah ya baka. In kana ganin baka da gosisi, ta specialist ka ta turoma, ko ka ta udut ka ta turoma ha gani za ka cimma wani wallahi ya kariya uku ga kuma miki, wani ya yi biyu, wani ya ƙone zindir yake wallahi bai ya ƙone gaba ɗai, wani har al'aura ta ƙone. Kai baka da kuɗi amma kana ganin duk Allah bai maka koyi ba. To haka ba su ne solution ba, shine solution ka bi Allah. Hadisi ya tabbata idan za dan wanda ya wahala duniya da radda an gaye ka kullum haka koma Allah wahala haka a tsoma ka aljanna ɗai, a tsoma ka a hishe ka da kasa ana tsoma allura cikin ruwa ɗaya a hishe ka, wallahi mutum zai ce da ɗai duniya bai taɓa wahala ba. Kuma wallahi a ce cikin daula hake da radda an gaye ka cikin daula hake haka koma ga Allah a tsoma ka cikin wata tsome guda, zaka ce wallahi baka taɓa aikin, baka taɓa jin daɗi duniya ba. To Allah ya baka lokaci, ya baka dama, ka ci ribar lokacinka. Abu huɗu ko zuwa biyar ka ci ribar su kafin akwai damarka, kafin rashin damarka. Annabi sama yake ce ni'matani maqbubun fihi ma kathirun minan nas as-sihhatu wal faraga. Akwai ni'imomi biyu masu duka hancin mutum, mutane da yawa ba su kula da su ba: lafiya da dama. Dama Allah ya kai rayuwarka azumi, ka tsaya kai azumin nan fi sabilillahi da gaske, kai karanto alqur'ani, ka sadar da zumunta, ka wa iyayenka biyayya, ka ɗobo ma innaka ruwa, ka ɗobo ma babanka ruwa, ka taimaki babanka in bai da shi, ka taimaki mahaifiyarka in ba ta ita, ka wa babanka ɗinkin sallah, ka wa innaka ɗinkin sallah su ji farin ciki, ka taimaki maraya. In baka iyawa kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka sakan ma dan uwanka huska ma sadakata. Ga ayyuka nan na alkhairi zai yawa. Baka da kuɗi a same kana raka'atul fajr, in an subahin kana zaune kana ta karatun alqur'ani, kana ta lazuminka. Ga abubuwan Annabi sama yake ce kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila rahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce kalmomi biyu masu sauƙin faɗa a harshe amma suna da nauyi a ma'auni, su ne subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ka yawaita yin su, ka yawaita yin su, ka yawaita yin su, ka yawaita istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi kulli yawmin aksar min 70 marra. Yana istighfari kullum soma so 70. Ka yana karatu alqur'ani, yana sadar da zumunta. Kana da ƙauna uwa ka bincike ziyarce ta, ko baka da kuɗi, ko wani yanzu haka kakanninmu da iyayenmu wani na son ya ga ƙaunar baba ne wallahi babu ta, duk sun ƙare. Wannan sun ya ga ƙaunar mama ta babu ta, duk sun ƙare.
Ya ji farin ciki, kai Allah ya baka naka. Ina ga a ce ma wai uwayenka ga yanzu uwayenka su mutanen banza na gare ka, da mutum uwaye ne ba su da kuɗi shikenan ka magana su useless. Wallahi mu gyara wannan ɗabi'a ta musamman matasa mu. Wani sahabi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin iyayena suna da haƙƙi gare ni bayan sun mutuwa wasu ma duniya? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce eh, suna da haƙƙi gare ka, shine al-istighfaru lahum, neman musu gafara Allah, kai ta cewa Allah ka gafarta, Allah isa suna aljanna, kai yi musu addu'a, neman musu gafara Allah da kuma yi musu addu'a Allah ka sa suna cikin rahama, Allah abinda iyayena suka yi wanda ba daidai ba Allah ka yahe musu, abubuwan da suka yi na daidai Allah ka karɓa musu, mu yawaita musu ita. Sannan wa ikrami sadiqihima, da girmama abokin babanka. Mahaifai Abdullahi dan Umar ya ga wani yana saman abin hawa ya sauka saboda darajar tashi yana shugaba. Aka tambaye shi ce abokin mahaifi ne. Ina gare mu mun ɗauki in babanka abokin babanka in kana son ka gane shi a ce shi a head of service, dan za ka san eh lalle abokin babanka na. Ka ƙare university, ka ƙare NYSC, eh wallahi abokin babana na head of service, sai ka ce kai mata takardunka, ka ɗora kira ne kana gaise kana mai text, shine kawai ɗan abokin babanka. Ko a ce kwamishina na abokin babanka kawai shine. Amma ba a cewa malamin makaranta na malamin makarantar zaure kaza tare suka zauna da babana, ba ka ce mishi. Kawai ma daga su malaman an ɗauke su daga in an mutu sai ɗan mai aure suke nan a kiransu. Baka da ba su da lokaci, baka su da bai shi abokin babanka na ba yanzu sai mutuwa ta taso. Baka wallahi mu gyara tare mu da Allah madaukin sarki, mu yi ayyukan alkhairi. Ina nanata muna bai yiwa wannan shine azumin ka na ƙarshe a rayuwar duniya. Wallahi wannan tafiya wahala ce gare ta. Abu Huraira sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ya fi kowa ruwaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ruwaito hadisi 5576 ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma haka yana bai da lafiya yana kuka. Wasu sahabbai suka tambaye shi, shin kana kukan zahin ciwo na? Yace wallahi ba yana kukan zahin ciwo ne ba. Yace wata tafiya ya hango mai nisa, kuma ɗan guzuri ne ɗan kaɗan ne. Yace kuma a wannan gida akwai gidaje guda biyu, bai san wani zai zama ba. Shine yace rayuwar kabari guzurin da aka gare shi ɗan kaɗan ne, ɗan kaɗan ne. Yace kuma gidan nan wuta ko aljanna bai san wani zai ba. La hawla wala quwwata illa billah. Abu Huraira, ina gare ka, ina gare ni. Radda an ka haihe ka, rannan wani ya rasu yana cikin kabari. Radda ka tsuwa an ka kai ka kabari, rannan wani ma mata ta tana ciki ana kai shi kabari tana dawa tana haihuwa, shi bai ko san ka ba. To haka mu yi ƙoƙari mu ribanci lokacinmu, mu ribanci damanmu da Allah madaukakin sarki ya bamu, mu yi ayyukan alkhairi, mu sayar da zumunta, mu taimaka ma marayu, mu taimaka ma marayu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi da mai taimaka ma maraya haka suke a aljanna, suna kusa. Ya ku bayin Allah waɗanda Allah ya hore mai suke da hali su taimaka ma waɗanda ba su da, musamman cikin wannan azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam in azumi to ya yi iska sadaka, iskan da ka kaɗawa ya yi shi bolfiya a cikin azumin Ramadana. Ina gare ka, ina gare ni. Riɓanya ayyuka ake yi cikin azumi. Ka yi ƙoƙari ka ciyar da mai azumi. Hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ciyar da mai azumi yana da kwatankwacin lada tai ba tare da an rage lada tai ko ƙwara guda ba. Mutane muna ɗaukar kawai sai wane mai kuɗi kaza, naira 20 in kana da ita ko naira ka 50 kabba wani fiya wata guda biyu a sanyi, wannan zahin da ake yi ya sha ya ji ni'ima, ka burge Allah, sai Allah ya biya maka bukatocin ka na alkhairi. Dama kada mu rena sadaka komi kankantarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbata yace thalathatun uqsimu alaihinna wa uhaddithukum hadisan fahfazuhu. Annabi sama yake cewa abubuwa guda uku ina muku rantsuwa da Allah ku kiyaye su. Yace ma naqasa sadaqatin min malin, wallahi sadaka ba taɓa rage dukiya. Wani hadisi Annabi sama ce ma naqasa sadaqatin min malin wa ma zada Allah bi afwin illa izza. Ba sadaka ba taɓa rage dukiya, babu abin da take ƙara mutum in bancin ɗaukaka.
To haya hadisin can kuma babu wanda za a zalunta ya yi haƙuri ba ce Allah maɗaukakin sarki ya masa mahita. Sa'annan babu wanda zai buɗe ƙofar roƙo face Allah ya buɗe mishi ƙofar talauci. Ya ku bayin Allah, wanda adda hali ya taimaki wanda bai da. Wannan azumi da muke kwanaki lokaci kakanninmu da babanninmu suka wuce lokacin da za ga ana hidda abinci bakin garka, bayan Allah suna to suna ci. Yanzu kowa ya lunkube abinci cikin gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce abincin mutum guda yana isa mutum biyu. To haka komi gwargwadon halinka da Allah ya baka, ka yi ƙoƙari ka taimaki wani, ka sa ka ruha mishi asiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce muke so man nafasa an mu'minin kurba min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbata yawm qiyama. Duk wanda ya kuranye ma wani bakin ciki cikin bakantin duniya, Allah zai kuranye mishi bakin cikin lahira. Azumi da sadaka dukkaninsu akwai ƙorinsu a cikin aljanna. To haka ya ku bayan Allah, waɗanda Allah ya ba hali su taimaki waɗanda ba su da. Wallahi waɗannan kuɗi da kuke gani muna tarawa, wallahi ba wanda zai ɗaga step gaban Allah sai Allah maɗaukin sarki ya yi mishi tambayoyi. Daga ciki kuɗi sai Allah tambaye ka min aina ka saba fi ma anfaqa, ina ka samo, ina ka kashe. Ka yi lebaranci ka samu kuɗi, ka te ka sai kayan shaye-shaye, kayan shaye-shaye, wallahi sai Allah tambaye ka. Kuma wannan ranar da Allah zai tambaye ka ba a gaddama. Allah ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Wannan baki naka mai gaddama mai surutu, Allah ce ranar za mu ruhe shi. Hannunka da ƙawawanka su za su ba da shaidun abin da ka aikata. Wallahi duk abin da ka aikata ƙwara azzara, Allah ce wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, ƙwara azzara za ka gani. To haka waɗanda Allah ya ba hali ku taimaka ma waɗanda ba su da, ku ciyar da su, ku ciyar da su abinci, musamman cikin wannan wata na Ramadana. Ba sai ka dibi wane ba, alhaji wane ba, ba sai ka dibi dan siyasa wane ba, kai daidai gwargwadonka da Allah ya baka, abin Allah ya san abin da ya baka, ka taimaka ma nan gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Don haka ya ku bayan Allah, mu gyara tare mu da Allah madaukakin sarki. Babu abin da Allah, akwai hadisi ya tabbata annabi sama ke cewa sab'atun yudhilluhumullahu yawmal qiyama yawma la dhilla illa dhillu. Akwai mutane bakwai da Allah zai musu inuwa ran tashi alkiyama wadda babu mai inuwa sai ta Allah madaukakin sarki. Daga cikin su akwai rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfa ta la ta'lamu shimalu ma tunfiqu yaminu. Mutumin da yayi sadaka dama ta bata abin da hagu ta basuwa ba. To haka ya ku bayan Allah, mu tashi tsaye mu bi dokokin Allah, mu tashi tsaye mu ribanci rayuwarmu, mu ribanci wannan lokacin da Allah maɗaukin sarki ba mu, kahin mu tahi lokacin da za mu buƙace da Allah zai jinkirta mana lokaci kaɗan. Allah bai kuma jinkirtawa. Ya ku bayan Allah, mu yi ƙoƙari mu yawaita ayyukan alkhairi a cikin wannan azumi. Kada azumi ya taho har a ƙare azumi ba kai wani aiki na alkhairi ba. Mu yawaita karatu alƙur'ani, mu sadar da zumunta, mu taimaki mabukata, wa'anda mu yawaita kuma addu'o'i. Wa'annan halin da muke ciki, mu yawaita addu'o'i, mu kai ma Allah kukanmu. Allah kaɗai ke magance matsala. Kuma ya ce, Allah ya ce cikin alƙur'ani, ku roƙe ni bayina in suka tambaye ka ina ina, wa idza sa'alaka ibadi.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Ujibu. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mishi in bayi suka tambaye ka ina ina, Allah ce ka ce ina kusa da su, ina karɓa kiran mai kira in ya kiraye ni. To haka duk damuwarka mu yawaita alkhairi, mu yawaita addu'a. Hadisi ya tabbata annabi sama yake cewa yunzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin ila samai dunya hina yafqa thuluthal layl al-akhir yaqulu man yad'uni astajib la. Kowanne dare ya Allah ya tambaya, gobe ma zai tambaya. Allah in ɗaya bisan ukun dare yayi, Allah zai tambayi ina bayin shi masu buƙatar kaza, ina wanda adda matsala in magance mishi, ina wanda ka buƙatar jari in bashi, ina wanda ka buƙatar lahiya in bashi, ina wanda ka buƙatar aiki in bashi, ina wanda ka buƙatar kasuwanci, komai ka buƙata Allah zai baka. Don Haka mu roƙi Allah maɗaukin sarki mahita. Mu wa'annan shugabannin namu, abin da ya bayyana gare mu, sun ci amana mu, sun ba kuma ba su da haka suka son su gane mu. Ba mutanen kirki ne ba, sun cuce mu, sun ci amanan mu. Don haka mu koma ga Allah, shi kaɗai mana mahita. Ko sun son su gane mu wulakance, ba su son ku yi karatu domin ku gane, ba su son su yi son kullum su ba ku cikin yunwa. In lokacin siyasa yayi, su ba ku indomi, su ba ku taliya, ku zaɓe su. Ba mutanen kirki ne ba, mutanen banza ne, sun cuce mu kuma suna kan hanyar cutar mu. Don haka mu gyara tare mu da Allah maɗaukin sarki, mu roƙi Allah. Ku dubi abin da ya faru ga Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shugaban Hisba na Kano, wanda rayuwar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ƙare ta gaba ɗaya wurin dawa Allah addini, wurin wa hidima addini hidima. Amma haka don wata karuwa mutumiyar banza aka ci zarafin malam. Don haka mu gyara tare mu da Allah maɗaukin sarki, mu yi ayyukan alkhairi. Allah maɗaukin sarki ka canza mana wannan yadda muke ciki. Allah maɗaukin sarki ya shirar da shugabanninmu. Allah maɗaukin sarki ka muna.